Mutum ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Daga cikin abubuwan da za su taimake ka faɗin alkhairi shine ka tuna kai me kake so mutane su faɗi a game da kai. Kun fahimci magana? Rayuwa bashi ne. Abin da ni zan zo faɗi muku game da wani, shin ni irinsa nake so a faɗi game da ni? Idan na auna na ga bashi nake so ba, to kar ka faɗi, kar in faɗa. Idan zai mun daɗi ni ma in an faɗi irin wannan game da ni, to wannan abin alkhairi ne, kuma in ya dace da shari'a, dan ba komai ne kuma ke faɗa ya zamto alkhairin ba. Shin wanda shari'a take so ne, wanda ya dace a faɗin ne? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa ana. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yayi farkon kawo mana maganan harshe? Dalilin shine wani hadisin ya faɗa mana cewa babu abin da ke sa a kefa mutum akan fuskansa, a jefa shi wuta akan fuskan shi ranar alkiyama, in banda abin da harshen shi yake jan masa. Shi yasa idan aka je lahira kaga wani an sako shi ta fuska ya faɗa wuta, ko kaga an kamo kafan wani ana jan shi, kafan a sama, kan shi a ƙasa, kan shi a ƙasa akan fuska ana jan shi, an riƙe kafan shi za a kai shi wuta, to kar ka tambaya, bakin shi ya ja mishi. To mu dai fatan mu yan wutan ma Allah ya sa kar mu gansu. Maganan wuta mu dai Allah kai mana sutura, mun haƙura. Ko kuwa eh, Allah ka tsare mu da azaba, Allah ka sa mu cikin waɗanda la yasma'una hasisaha, motsin wutan ma kar mu ji.